Akwai wani abu da mutanen duniya suke yawan faɗa, wai kana yawan yin kuka, komai a ganka kana yin kuka, wai suna ganin ma kamar ma ba da gaske ba ne ba.
Da rayuwa. Ba zan bayar ba.
Wato Nami MC masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai wani abu da mutanen duniya suke yawan faɗa, wai kana yawan yin kuka, komai a ganka kana yin kuka, wai suna ganin ma kamar ma ba da gaske ba ne ba. To mu dai mun sani, amma dai za mu so mu ji ta bakinka. Na'am.
To bari in gaya maka abin da ke janyo min kuka.
Na'am.
Kuma wanda zan sa ka kai yanzu ka ga al'amarin da gaske a yanzu. Ana yin kuka dalilai daban-daban. Ana yi saboda mutuwa, ana yi saboda soyayya, ana yi saboda raɗaɗin talauci, ana yi saboda dukkan wani abu wanda ya kamata a yi kuka a kansa.
Gaskiya ne.
Da yawa akwai wanda suke kuka akan celebrity ma saboda soyayya, wani ma ya faɗi ya suma.
Gaskiya ne.
To kuma tun da ake kuka akan soyayyar manzon Allah da haƙurin manzon Allah da kyautar manzon Allah da dukkan al'amarin manzon Allah wanda ya gwagwarmaya, in ka tuna, ni yanzu kaga ana faɗar girman manzon Allah yana sa ni kuka. In ana faɗar haƙurinsa, ana faɗar gwagwarmayar da ya, ana faɗar darajarsa gurin Allah, in na tuna girman Allah ma yana sa ni kuka. In na tuna yadda Allah yake haƙuri da mu al'ummarsa duka yana sa ni kuka. Sannan in na ga wani ma yayi taimako saboda manzon Allah yana sa ni kuka. Don haka a yanzu ina so kai mun ka faɗi darajar manzon Allah, za ka ga al'amarin yadda yake. Ka faɗi irin lokacin da aka jefa manzon Allah a Ɗa'ifa, sannan kuma ka ce wai kai da gaske ni masoyin annabin ne, Da gaske kana son annabi, to sai ga lamarin yadda yake.
Gaskiya ne. Daga abu ɗahi ya zo shi kenan, ba batun wata magana a sa'ar nan, kuma bai taɓa tawaya a ibada ba, bai manta da aikin Allah ba, bai taɓa kuskure don tarin aiki ba, ba a kai shi kula da iyali ba, bai taɓa ci ba yayi haniyan kamar baba, kuma don mu yayi wannan. Kuji dangin nan, bai ɗau takobi don san yaƙi ba, bai yaƙi mata, bai taɓa yaro ba, bai ɗau ganima don ya tara ba, bai taɓa kwana da ƙwallin dabino ba, bai taɓa ci ba yayi haniyan kamar baba, kuma don mu yayi wannan. Kuji dangin nan, Allah ka cika ni da hasken shi, ya Allah ka ƙara ɗora ni a hanyar shi, ban ƙarfin so da zai ce ina san shi, duk wani wanda zai ganni ya ganni gani gashi, duk mai nema cikinsa a nuna shi, samun da babu wani samu bayan wannan. Sallallahu alaihi wasallam. Allah ƙara kusanci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ban taɓa son manzon Allah wai don a bani wani abu ba. Ban taɓa yin kuka don in burge wani ba. Zuwa yake. Ina cikin lamari na rayuwa kamar yadda ka zo da Daga an ce min annabi ko an faɗi wani abu, zan ta kuka ne.
Allah sarki.
Ban san ya lamarin yake ba.
Allah ƙara
Wani sa'in sai ina inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Allah ƙara kusanci da
Ban san me Allah yake nufi da ni ba akan lamarin da kuma duk lokacin da mutane su ga na kuka, ina so in isar da saƙona ne na jaddada girman manzon Allah. Ba wai ina yi dan abin wani abu ne, ina da sana'a, nema nake yi.
Gaskiya ne. Allah ƙara kusanci da manzon Allah.
Sannan akwai wasu kalmomi wanda suke sa ni kuka ko a media. Wani zai zo ya ce ni masoyin manzon Allah ne, sai ya ce Allah ya kai ka sanar da shi wannan abun da ni da kai ne.
Gaskiya ne. La ilaha illallah.
Allah shi ya sani, shi ya ba da son annabi. So ga wani ya zo ya ce kai cikakken masoyin annabi ne, sai yi kuka.
Allah ya ƙara
Sai kuma ga wani ya zo ya ce wai ni ba masoyin annabi ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi
To ya faɗi wanda ce ya aka ya san zuciyata. Akwai wanda ya je har Madina, ina ganin sa ban ce masa komai ba, ya ce wai wallahi ni ba masoyin annabi ne, ya ce MC na manzon Allah ba masoyin annabi ne. To a raina na ji daɗi saboda da ya je gurin manzon Allah ma ya haɗa sunana da sunan shi.
Gaskiya ne.
Kaga sai ya ce MC na manzon Allah kai ba masoyin annabi ne, kuma bai san zuciyata ba.
Gaskiya ne.
To duk wannan abin da kaga ina yi, ina zuwa in yi hidima, ba wai ina yi don faɗa wani ba ne.
Gaskiya ne.
Ina kashe kuɗi na sosai akan lamarin manzon Allah, kuma ko gidan nan da ka zo arzikin annabi ne. Ban san da ya nayi ba, ni ba cikakken ɗan siyasa ba ne.
Gaskiya ne wannan.
Ni a lamarin da Allah ya halicce ni ba wani abu da in na roƙa wanda Allah baya mun shi, da arzikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne. Yanzu da yawa wanda su zagen ma.
Za su ce na fake da manzon Allah. Da yawa wanda su yaban za su ce na fake da manzon Allah. To al'amarin gaba ɗaya duka Allah ya canza mu. Sannan kuma wasu za su iya cewa idan me za a ke cewa MC na manzon Allah? To da yawa ma yanzu wasu daga sun gani masoyin annabi na ma'aiki na manzon Allah, wanda suke cewa MC na manzon Allah ma ba su da yawa. To duk lokacin da aka ga ina kuka, ko yanzu kaga na kusa tafiya Saudiya, ba dan kai min wannan tambayar ba, na so in jaddada mutane in ce duk masoyin annabi, ya kake ji lokacin da aka ce an jefa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Da'ifa? Ya kake ji da wanda suke jayayya da girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Ya kake ji da aka ce manzon Allah mai haƙuri ne, mai kyauta ne, da irin wannan lamarin? To duka su suke janyo min daga na tuna sai abin ya zo ba kawai ina zaune sai lamarin ya zo. To in ya zo kuma ba mai tsayawa iya tsaye da shi. Ko yanzu yadda na ce ni wannan kukan na fa duk duniya ba wanda ya tsayar da shi sai ranar da daga manzon Allah, kuma shi zai tsayar da shi.
Insha Allah.
Sannan kuma Shi kuka ai wani hawaye ne wanda Allah yake ajiye shi a wani guri wanda baka san a inda yake ba.
nuna mana. a inda
To sanadiyar wani abu Allah yake fitar da shi. Kamar yadda na gaya maka, akwai sanadiyar jin daɗi, ka samu wani abu na daɗi sai Allah ya fitar maka da shi. Akwai sanadiyar talauci, akwai sanadiyar mutuwa, akwai sanadiyar aure, akwai sanadiyar abubuwa duk kamar mutane akan abin da suke so a duniya. To kowa yana kuka akan abin da, to ni duk lokacin da ga ina kuka, akwai lokacin da ina kuka ina tuna girman Allah, ina tuna girman Allah, to ina tuna kuma girman manzansa da kusancinsa. Allah shi bar wa kansa sani.
Kuma ni'imar da aka samu.
Allah shi bar wa kansa sani tsakaninsa da annabinsa. Ko Isra'i da Miraji da aka je da kaji malamai duk suna faɗa, ba wanda ya san yadda al'amarin yake sai Allah. An ce an shimfiɗa masa tabarma, baka san ya tabarmar take ba, baka san me aka yi a gurin ba. Da yawa mutane ba su san lamarin annabi ba. Na waye da yawa kan lamarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan a zamanin annaba an ce akwai wanda suke saka hannunsu a wuta ya ƙone, su ce in dai dan wannan ne ba su karɓi musulunci ba. To ni san manzon Allah ya janyo min ni, ko Allah ya sa ni a wuta, to amma ya san ni masoyinsa ne, tunda shi ya bani soyayyar ba kuma duk masoyin annabi ya je. Ina baka misali ne, ni bawan Allah ne, to duk yanda gama dama da ni daidai ne, kamar yadda kake da naira 10 ne ko kuɗi ko gida ko mota, kai yadda ka dama da shi ko, to ni bawan Allah ne. Allah duk yadda kai ni daidai ne, amma ka san ka ban san abin da ka fi so, kuma wanda duk wanda ya bi shi a matsayinsa na masoyansa ka tanadar mana aljanna, duk wanda bai bi shi ba kuma ka tanadar masa wuta. To ni kullum a duniya yanzu abin da bana roƙon kuɗi, wallahi wallahi bana roƙon kuɗi. Allah ma ya sani, kuma na san zai ban saboda abin da nake so, abin da nake roƙo kawai gama lafiya da shiriya ita ce a raina. Amma kullum mutane suka abu kawai karɓi da mutum.
mutane Ba a iya musu gaskiya.
Karbi da mutum.
Tunda mu ma muna harkar mutane, duk abin da zaka yi za a ga ba za ka yi, mutane ba za ka iya musu ba. In ka yi wannan za su ce saboda kaza ne.
To kawai sai zo yi kuka kawai don burge ko me za ka yi mun?
To Ai mutane ne kawai. Kai, Allah da ya sa mu cika da imani. To mu dai ko mutum ya yadda ko mutum kar ya yadda, aqidan mu ba a yi dan mutum ba.
Ban yi dan mutum ba. Ban yi dan mutum ba.
Mu dai muna yin abin mu saboda Allah ne, kuma akan aqidan mu ba za a canza mana ba, kuma mu muna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu yanzu nan kafin mu fara wannan bidiyon, maganar manzon Allah muka gama, muka maganar Madina, muka ba da labarin Madina, muka nishadantar da kanmu saboda zuwa Madina. Saboda haka mu dai kullum addu'a mu, Allah ka bar mu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya ƙara barin mu.
Allah ka ƙara barin mu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sa annabi shari'a ne ga dukkan halitta. Kawai ka so shi ga yadda lamarin yake, ba abin da ba za a yi maka Ba abin da ba za a yi maka ba.
ba. Ba abin da ba a yi mana. Alhamdulillah.
Na gode sosai.
Alhamdulillah. To na gode MC. Ami MC, Allah ya saka mu gaisa. Allah ƙara kusanci da manzon Allah sallallahu alaihi.